شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Litinin, yau 20 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1434, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 7 miladiya ta 2013, a wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir Suratin Nahli. Kuma kafin mu karanta ayoyin da za mu fassara a wannan yammaci insha Allah, ga kaɗan daga cikin tambayoyi da muka samu. Wannan ya ce, assalamu alaikum, idan mutum ya ce wa matarsa zan sake ki, ko ya ce in kika yi abu kaza da kaza zan sake ki, amma sai ta yi kuma bai ce ya sake ta ba, to wai shin sakin yayi ko bai yi ba? To tunda bai ce ya sake ta ba, ai ba magana kuma sakin yayi. Barazana yayi zai yi sakin kuma bai yi ba. Don abin da ka ce za ka yi ba ka yi ba, Allah baya rubuta maka kayi, sai mutum ya aikata da kansa. Saboda haka saki abin nan, matar tana na a matarsa, ba ta zama sakakkiya ba. Ko da cewa yayi idan kika fita kin saku, ba ma zan sake ki ba, dan nan cewa ke zan ma yi. Ko da cewa yayi in kika fita na sake ki, to idan ta fita a nan ana so a ji me yake nufi da maganarsa. Idan yana nufin barazana, tsoratarwa, ba wai sakin yayi niyya ba, to shi ma magana mafi rinjaye cikin maganganun malamai cewa bata saku ba. Idan kuma ya ce a sakin nake nufi, da na ce in ta fita na sake ta, ni sakin nake nufi, ba kawai barazana nake nufi ba, to shikenan ta saku. Innamal a'malu binniyati. Wannan kuma yake cewa a cikin littafin Nawaqidul Islam na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ya rubuta cewa man abghadha shay'an mimma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara. Wanda duk ya ki wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko da ya yi aiki da wannan abin, to ya kafirta. To shine yake cewa to yaya masu yin azumi ba tare da suna so ba, wato suna kyamar yin azumin, kawai dai suna yi ne kamar dole, to su ma sun kafirta? Idan yana kiyayya da azumin, kamar yadda shi malamin ya faɗa, idan yana kiyayya da wannan azumin, kawai dai yana yi ne saboda kada a ce baya azumi, ko kada a riƙa yi masa wani gani gani, kawai shi yasa yake, amma a ransa baya son wannan, to wannan ba musulmi bane. Da za a yi kana musulmi kuma ka ƙi rukuni daga cikin rukunan musulunci. Rukunan musulunci ɗin nan guda biyar, duk wanda ya karyata ɗaya daga ciki ko ya ƙi ɗaya daga ciki, to bai zama musulmi ba. Sai sun samu ne sannan musuluncin zai tsaya. Su ne suke riƙe da musuluncin mutum. Idan babu su ko babu ɗaya daga cikinsu, to babu musuluncin. Wannan bil ijma, ijma'in malamai ne duka. Amma idan kawai dai saboda kasala, yana jin shi dai kawai azumin yana ba shi wahala, ba wai a zuciyarsa yana kin abun ba, dan akwai irin waɗannan wanda shi in ka tare shi zai ce eh, ya yarda Allah ya farlanta azumi kuma wajibi ne a kansa, kawai dai shi ba zai iya yi ba ne. To kaga wannan wata matsala ce daban, shi ba za ka kafirta shi ba irin haka. Amma idan a zuciyarsa baya so, ya ƙi abin, yana ƙiyayya, yana gaba da abin, to wannan ba musulmi ba ne tabbas. Sai wannan shi kuma da yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ta Allah ya saka da alkhairi. Ya ce da ni na kasance ɗan shi'a ne, amma yanzu Allah ya gwada min gaskiya, na dawo tafiyar sunna. Ya ce to yaya zan yi da tsinuwa da kuma la'antar da muka yi wa sahabbai?
Ko ya ce da na riƙa yi wa sahabbai da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar suna na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar da Uthman da sauransu. Ya ce Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce da kuma shahidi insha Allahu Malam Ja'far Mahmud Adam. Ya ce to yaya zan yi su yafe mun bayan gashi ba su da rai, sannan kuma kai ma ka yafe mun zagin da na yi maka? Sannan abu na gaba yake cewa ina da karatu na Bughyatul Mushtaq amma MP3, yaya zan in samu littafin? To muna maka murna ƙwarai da gaske da Allah ta'ala ya ceto ka, ya kuɓutar da kai daga wannan tafiya, tafiya wacce take bakar tafiya ce ƙwarai da gaske, mai munin gaske. Duk tafiyar da zaka sa kullata da gaba da kiyayya a cikin zuciyarka ta wasu bayan Allah irin wannan, to abu shakka wannan halaka ce, halaka ce. To duk mutumin da Allah ta'ala ya ceto shi daga wannan, sai a yi masa murna, taya shi murna, kuma a roƙi Allah ya ba shi thabati, ya ba shi jajircewa da kafewa da tsayawa akan tafarkin gaskiya har lokacin mutuwa. Maganar waɗanda ka zazzaga, ka zage su ne a bisa tunanin cewa abin da kake addini ne, kuma yanzu ka gane ka tuba. To duk wanda yake kan wata hanya mara kyau ya tuba, shi Allah zai karɓi tubansa. Wanda suke za su haɗa Allah da wani wajen bauta, ko su ce Allah yana da ɗa, ko Allah ɗayan uku ne, kaga zaginsa suke yi. Wanda ya zo a cikin hadisi ce ɗan adam yana zagi na kuma bai dace ya zage ni ba. Haka ya zo a cikin wani hadisi kursi, ce ɗan adam yana zagi na kuma bai kamata ya zage ni ba, yana cewa ina da ɗa, ina da mata. To amma duk da haka Allah cewa afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, yanzu ba za su nemi Allah ya gafa ya su tuba ba, su nemi Allah ya gafarta musu ba? A shaida za su tuba su nemi Allah ya gafarta musu, Allah zai yafe musu. To ko da mutum wani abu ya riƙa bauta ba Allah ba ya tuba, Allah yana yafe masa abin da ya yi. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku waɗanda suka cuci kansu ta hanyar laifuffuka da saban Allah, kada ku fitar da rai da tsammani daga rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, wato yana karɓar tuba ga wanda ya tuba. Abinda mutum yake ya tuba, to Allah yana gafarta masa gaba ɗaya. Wannan ayatul tauba ce, ba ayatul istighfar ba. Anan gafara ana nufin tuba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an ay liman taba. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya ga wanda ya tuba. Inna huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. Saboda haka duk abin da mutum yake in ya tuba ya koma ga Allah, at-tawbatu tajibbu ma qablaha aw al-islamu yajibbu ma qablahu, ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah. Mutumin da zai yi tuba to zai zama kamar wanda bai yi ma laifi ba. Saboda haka wannan ba zai cutar da kai ba insha Allah. Ka ci gaba da yi musu addu'a, kana wato neman musu rahama ta Ubangiji, sannan ka ci gaba da yada falalarsu kamar da yadda kai ta yada maganganu na karerai a game da su. To kuma yanzu duk inda ka shiga kai ta yada falalarsu da darajarsu da mutuncinsu. Wannan zai zama insha Allah ya kankare maka abin da ya gabata na abin nan. Kuma mu ma da ka zage mu duk mun yafe, daman kuma mu tuntuni ma mun ce mun yafe, mun riga mun yafe tun ma ba a yi ba, wanda ma bai yi ba mun yafe masa koda yayi nan gaba. Bughyatul Mushtaq zaka same shi a littafin, zaka same shi a kasuwar Kurmi. In ka je kasuwar Kurmi, kantin wani da ake kira Hamza Abubakar, zaka samu littafin insha Allah. Mala Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما
Da ta gabata jiya mun ɗauko tafsirin ta bamu kai ƙarshe ba. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. A ruwa ya da kimala Abubakar, saboda haka ya manta ya tsallake.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To ci gaba karasa.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Na'am, Allah ta'ala ce udu ila sabili rabbika, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izatil hasanati, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati hiya ahsan, ka ja da su, ka yi jayayya da su ta hanyar da take mafi kyau. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilih, lalle Ubangijinka shine mafi sani game da wanda ya ɓace tafarkin Allah, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine wanda yake mafi sani ga waɗanda suke shiryayyu. Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sauran al'ummarsa duka da cewa su yi kira zuwa ga tafarkin Allah. Kira zuwa ga tafarkin Allah ibada ce, don haka dole ne ka yi ta da ikhlasi, wato ka yi ta don Allah, ka tsantsanta ta don Allah, kada ka yi ta saboda wani abu ko wata manufa. Sannan ya zamana ka yi kira zuwa ga tafarkin Allah, ba ka yi kira zuwa ga wani tafarki daban ba. Sannan ta kasance bil hikmati, wato da hikima. Sannan ta zama wal mau'izatul hasana, da kyakkyawan wa'azi. Jiya mun taɓo maganar da abin da ake nufi hikima. Na farko muka ce hikima shine abin da Alqur'ani da sunna suka zo da shi. Abinda duk ya zo Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama dukkaninsa hikima ne, kamar yadda Ibnu Jarir yake cewa huwa ma anzalahu Allahu ala rasulihi min alkitabi was sunnah, shine abin da Allah ta'ala ya saukar wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama na Alqur'ani da sunna. Sannan yana daga cikin hikima ajiye kowane abu a mahallinsa. Lokacin da ya kamata ka nuna tsanani to ka nuna tsananin, lokacin da ya kamata ka nuna sauƙi da sassauci to ka nuna sassaucin. Wato kai ya zama mutum gaba ɗaya ko da yaushe ya ɗauki komai ba komai ba, saboda haka shi babu abin da zai ɗauka da gasken gaske ko kuma wanda zai ɗauke su da tsanani. Sha'anin tauhidi wani abu ne babba, shi yasa muka kawo misalai da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka taɓa tauhidi baya shiru, kuma in ya tashi zai yi magana wacce take nuna bai ji daɗi ba ƙwarai da gaske. In an taɓa shi to sai ya haƙuri, baya ɗaukan abin da zafi, yana bin mutane a hankali, kuma yana duba maslaha ita kanta ta addinin da maslaha ta al'umma. Ba zai yi abin da zai cutar da addinin ba ko ya cutar da al'umma. Shi yasa ma ya ki taɓa munafukai, saboda ana ganin su cikin musulmi, da su ake sallah, da su ake fita jihadi. To da a ce ya kama su saboda abin da suke yana kashe su, to da sai na nesa su riƙa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa. Kaga wannan sai ya sa mutane su riƙa kyamar addinin musulunci din shi kansa. To sai Annabi bai yi wannan ba. Duk irin cutar wadda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin, duk irin cutar wadda ya masa a Madina, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abdullahi ibn Ubay ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah kafin Allah ta'ala ya saukar da ayar da ta ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Lokacin da zai je yi masa sallah, sai na Umar yana rirriƙe rigar manzo sallallahu alaihi wasallam, ce kada ka yi masa sallah, la tusalli ala ahadin minhum ya rasulullah, la tusalli ala ahadin minhum. Manzo Allah ya ce ai Allah cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ai Allah zaɓi ya bani, ce ko kai musu istighfari ko kakkai, ko da za ka yi sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Kaga Allah ba cewa kakkai musu ba, ya ce to saboda haka inda na san in na yi ma sama da 70 din Allah zai yafe musu, to da sai in yi. Ɗansa Abdullah ya zo shi ma ya yi ta roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya ba da rigarsa a yi wa babansa likkafani da ita ko zai dan samu sauƙi a kabarinsa. Annabi bai ki ba, ya cire rigarsa ya bayar, shi ya sa shi kabari da hannunsa. Amma wannan duk bai amfane shi ba, saboda ya mutu ba musulmi ba, ya mutu yana cutar da addini, yana cutar da manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma ko ba komai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan domin ɗansa ya ji daɗi, tunda ana tare da shi kuma ya sha nuna wa uban cewa abin nan da yake yi fa ba daidai ba ne. To kaga duk wanda yana cikin hikima ta da'awa. Sannan al-mau'izatul hasana, muka ce al-mau'izatul hasana ana nufin kayi umarni kayi hani. Wannan shine al-mau'izatul hasana, ka faɗi umarnin Allah kuma ka faɗi abin da Allah ya hana, ka faɗi sakamakon wanda ya bi umarni, ka kuma faɗi sakamakon wanda ya saba wa umarnin Allah. Wannan shine ake kira al-mau'izatul hasana, wa'azi mai kyau. Kaga ashe akwai wa'azin da ba shi da kyau, ashe akwai wa'azi wanda yake mara kyau, akwai kuma wa'azi mai kyau. Kaga ita hikima ba a ce alhikimatul hasana ba, saboda ita hikima duk inda take kyakkyawa ce, ba taba samun hikima kuma mara kyau ba. Amma wa'azi ana iya cewa an yi wa'azi mai ma'ana, an yi wa'azi ko mara kyau. Shi yasa ita hikimar ba a sifanta ta da kalmar hasana ba. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Allah ta'ala ya ce yana ba da hikimarsa ga wanda ya so. Wanda duk Allah ta'ala ya bashi hikima to an bashi alkhairi mai yawa. Shi kaga hikima alkhairi ce mai yawa. Saboda haka ita ba a sifanta ta da alhasana ba. Sai Allah ce wajadilhum billati hi ahsan, ka yi jayayya da su ta hanyar da tafi kyau. Wato ko da su za su zo ta hanyar jayayya da kai, su gaya maka bakar magana, su zage ka, su ɓace ka, su yi maka ƙarya, su yi maka ƙage, su yi maka yarfe, to kakka ce kai ma za ka yi musu irin abin da suka yi maka. Kai ka yi taka billati hiya ahsan, wa qulu lin-nasi husna wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Saboda haka Ubangiji ta'ala kullum umarta yake kai ka faɗi abin da yafi kyau, saboda kai kake da abin faɗa. Wanda yake da abin faɗa ba zai ta faɗa ba, ba zai ta maganganun banza ba, ba zai ta zage-zage ba, saboda shi yana da abin da zai ci, yana da hujja ƙarfa a hannunsa. Allah ce wa jadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da su ta hanyar da tafi kamata, wacce tafi kyau. Saboda haka ka saki fuskarka lokacin da kake jayayya da su, sannan ka gaya musu kalmomi masu daɗi, kana yi kana musu addu'a, Allah ya shirye ku, Allah ya ganar da ku, ba kana tsine musu albarka ba. Allah ta'ala ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Kada ku ja da Ahlul kitabi, wato waɗanda Allah ta'ala ya ba su littafi, Yahudu ko da Nasara, sai ta hanyar da take mafi kyau. Ka duba Yahudawa da Allah ta'ala ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahud. Amma Ubangiji ta'ala ya ce in za ka yi jayayya da su, ka yi jayayya billati hiya ahsan, billati hiya ahsan, ba ma bil hasana ba, billati hiya ahsan, da hanyar da take mafi kyau. In akwai kyakkyawa to kai wacce tafi kyakkyawa. Kaga wannan a tsari ne na addinin musulunci, na wa'azi, na karantarwa, na ilmantarwa, na jan hankali, wanda ba za ka same shi a cikin kowace irin tafiya ba sai a musulunci. Shi yasa dole ne wanda ya ce shi Ahlus sunna ne, yana bin koyarwa ta Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya zama mai kira ne zuwa ga Allah, to ya sa wannan aya a gaban idansa ko da yaushe. Duk sanda ya tsaya gaban mutane zai karantar da su, Ko zai yi musu wa'azi, zai faɗakar da su, zai jawo su zuwa ga fahimtar gaskiya, to ya yi amfani da wannan aya, kada wannan aya ta riƙa ɓace masa. Ya zama na koda ta hanyar mayar da martani ne, shine mujadala din. Ita mujadala din ba ma santa ake yi ba, ba so ake ka zama mai jayayya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ana za'imun bi baitin bi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Na lamuncewa mutumin da duk zai bar jayayya ko da yana da gaskiya, na lamunce masa gida a tsakiyar aljanna. Allah ta'ala da cewa kana al-insanu aksara shay'in jadala, dan adam yana yawan jayayya, ba wai yaban dan adam aka yi a nan ba, ana so a nuna sifa ce ta dan adam. To shi yasa inda ya kamata a yi jayayyar, inda zaka fito da gaskiya, to kada ka yi jayayya ta hanyar da waɗanda suke ba kan gaskiya suke amfani da abin nan ba. Kada ka yi kana la'anta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam an neme shi ya la'anci mushrikai, ce inni lam ub'ath la'anan, ya ce ni ba a aiko ni in zama mai la'anta ba, ba a aiko ni in zama mai la'anta ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama cikin hikima yayi da awarsa, shi yasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ci nasara. Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Musa da Haruna, ya ce su je ga Fir'auna, fa atiya Fir'auna fa qula idhhaba ila Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku je ku gaya masa magana wacce take mai sauƙi. Ka duba Fir'auna, dai magana kafirci ce aka ce Fir'auna, to ai shikenan sai dai a shafa fatiha a tashi, an gama magana. Fir'auna da zai ce ana rabbukumul a'la, ba wai kawai ya ce ana rabbukum ba, ba wai kawai ya ce shi ubangiji ba ne, a'a shi ubangijin na can sama na koli, daga shi babu wani. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta ba ba ni ba. Da yadda ya riƙa kashe bani Isra'il, ya riƙa kashe 'ya'yansu maza yana barin mata. Amma Allah ta'ala sai ya ce wa annabi Musa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ka gaya masa magana mai laushi, wataƙila zai wa'azantu ko ya ji tsoron Allah. Sannan Ubangiji ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, lalle ubangijinka shine mafi sani ga wanda ya ɓace ga barin tafarkinsa, wato shi ya san wanda yake dan wuta, ya san dan aljanna, kuma ya riga ya rubuta wannan, ya gama magana. Saboda haka ka kirawo su, kada ka ce za ka kashe kanka dan bakin ciki ganin cewa ba su musulunta ba. Ka yi gargaɗi, domin kai mai gargaɗi ne, mai bushara. Abinda yake kanka shine isarwa kawai, Ubangiji shi yake hisabi. Saboda haka kai abinda za ka yi, kai kira. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar su ba a hannunka take ba, Allah ta'ala shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka shi ya san wane ne ya cancanci shiriya, wane ne kuma ya cancanci bata. Sannan Allah ta'ala ce wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Kuma idan za ku yi ramuwa, to ku rama kwatankwacin irin abin da aka yi muku. Wala in sabartum, amma idan da za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirin, lalle haƙurin shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. Wasbir wa ma sabruka illa billah, kuma ka yi haƙuri, ladan haƙurinka baya gurin kowa, yana gurin Allah. Wala tahzan alaihim, kada ka yi baƙin ciki a kansu. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, kada ka zama cikin kunci saboda abin da suka kasance suna yi na makirci. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw, lalle Allah yana tare da waɗanda suke masu taqawa, wallazina hum muhsinun, da waɗanda suke masu ihsani, masu kyautatawa. To Ubangiji ta'ala ya rufe surar da wannan, wato wannan batu na idan za ku yi ramuwa, to ku yi ramuwa gwargwadon irin abin da aka yi muku na laifi. Wato in an ma ɗaya kai ɗaya, in an ma biyu kai biyu, kada a yi ɗaya kai kuma kai uku ko huɗu ko ka ce kai 10. Wannan ba musulunci ba ne. Ce wa in aqabtum fa aqibu, ana buƙatar adalci a cikin komai, kamar yadda a baya Allah ta'ala ya faɗa, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
Adalci kuma shine kai karama gwargwadon yadda aka yi maka. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda ya muku ba daidai ba, to kuma ku yi masa kwatankwacin irin abin da ya muku ba daidai ba. A nan kamar ma a ce wato ka yi haƙuri ne, tunda an ce ka yi daidai yadda aka yi maka, to wajen ka daidaita yadda aka yi maka ɗin nan ba a yi sa'a ba daman za ka ɗan wuce. To wajen daidaita ɗin wani aiki ne babba, sai ka ga to tunda dai cewa aka yi ka yi daidai ko ka yi haƙuri, to gara ka yi haƙurin, saboda daidai ɗin za ta yi ɗan yi wahala. To Ubangiji ya faɗi wannan. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan aya fa in fa'aqibu wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, da yawa daga cikin malamai suka ce ta sauka a bayan an yi gama yaƙin Uhud. Bayan an gama yaƙin Uhud an kakkashe musulmi, don a lokacin an kashe musulmi mutum 70, a daga ciki har da Hamza. Sannan ko bayan an yi musu kisa, sannan aka riƙa daddatsa su, ana musu gunduwa gunduwa, a yanke hannun mutum, a yanke hancinsa, a yanke kunnensa, haka aka riƙa yi musu musla. To shine wata ruwaya take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ga yadda aka yi wa Hamza, ransa ya ɓaci, ya ce mu ma ran da Allah ta'ala ya ba mu nasara muka kashe musu mutanensu, to a madadin Hamza kawai sai na daddatsa mutum 70 daga cikinsu. To wannan ruwaya ce mashhuriya, ta shahara, amma mai rauni ce. A ruwayar da ta inganta ita ce ruwayar da take cikin Musnad Imam Ahmad, akwai kwatankwacinta a cikin Jami'ut Tirmidhi, daga Ubay ibn Ka'ab yake cewa lamma kana yawma Uhud, lamma kana yawma Uhud, a ranar Uhudu, ranar yaƙin Uhudu, qutila min al-ansari 60 rajulan, an kashe mutum 60 daga cikin mutanen Madina. A wata ruwayar, a wata hanyar ta wannan ruwayar cewa 66, a 64. Wa min al-muhajirin sitta, aka kashe mutanen Makka shida. Wato aka kashe jumillar mutane ko 66 bisa ga wannan ruwaya, ko kuma aka kashe mutane 70. To shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai suka ce la in kana lana yawmun mithlu hadha min al-mushrikina lanumathilanna bihim. Mu ma duk ranar da Allah ta'ala ya ba mu iko muka yi galaba a kansu irin yadda suka samu irin wannan damar a kanmu yau, to mu ma sai mun daddatsa mutanensu. Wannan a ruwayar wannan wacce ita ce kuma ruwaya isnadin ta Hasan ne, tana cikin Musnad Ziyadat Abdullah ala Musnad Imam Ahmad, tana cikin Sunan Nasa'i, Sunan Ibn abin Sunan Nasa'i. Sai yake suke cewa mu ma duk ran da Allah ta'ala ya ba mu iko muka yi nasara a kansu har muka kashe musu mutanensu, to mu ma za mu daddatsa mutanensu. To shine ranar da aka yi fathu Makka, ranar da musulmi suka samu nasara suka shiga garin Makka, sai ɗaya daga cikin mutanen cikin sahabbai sai ya riƙa yekuwa yana cewa la tu'rafu quraishun ba'da al-yau, Quraishawa kashinsu ya bushe daga yau, to daga yau an gama da Quraishawa. Kamar yana gaya wa ƴan uwansa cewa a zo a ɗau fansa, a zo a bi Quraishawa a yi ta sararsu, a yi ta kashe su. To shikenan sai Annabi sallallahu da ya ji ana wannan cewa ba Quraishawa sun gama yawo daga yau, sai ya aika ɗan shela, sai ya yi shela ina cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad ammana al-aswada wal abyad illa fulanan wa fulan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da amana, wato ya ba da mafaka ko aminci ga kowa da kowa in banda wane da wane, wasu mutane da aka ambata aka ce in banda su, kowa da kowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi aminci, saboda ka a taba kowa, baki ne ko fari ne. To shine riwaya ta ce sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin, har zuwa ƙarshen ayar, har zuwa ƙarshen surar. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nasbir wala nu'aqib, in haka ne mun yadda mun yi haƙuri, ba za mu yi kowa uquba ba. To wannan ita ce ruwayar da ta inganta dangane da a saukar wannan ayar. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ayar ta ƙunshi wato Tabbatar da adalci. Abinda ake kira adalci shine a yi wa mutum horo gwargwadon laifinsa, kada a ƙara akan abin da ya na laifi. Sannan kuma ayar sai ta yi kira zuwa ga a nuna falala a yi afuwa, a nuna falala a yi afuwa. Domin adalci, in ka ce adalci shine a yi sakamako gwargwadon laifi, shine ake kira adalci. Ce a yi mun adalci, duk wanda ya ce wa alkali ya yi mun adalci, to ba yana nufin ya yafe masa ba, yana nufin ya kama shi da gwargwadon laifinsa. In laifin ɗaurin shekara 10 ne, ya ɗaure shekara 10. Idan laifin na bulala ne, ya masa bulala. In na kisa ne ma, a kashe shi. Shine abin da ake nufi da adalci. Falala kuma shine a samu afuwa ga wanda aka yi wa laifi, ya ce ya yafe, shine falala. Allah ce jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wato sakamakon laifi mummuna shine sakamakon wani aiki mummuna shine sakamako mummuna irinsa. Sai ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda duk yayi afuwa kuma ya yafe, to ladansa yana gurin Allah. Wato wannan tabbas Ubangiji zai biya shi ladan afuwar da yayi. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah baya son mutanen da suke azzalimai. Kaga a nan sai Ubangiji ta'ala ya kasa mutane uku dangane da laifi da za a yi ma mutum. Akwai wanda za a yi masa laifi ya ce shi sai ya rama, to aka ce ya rama gwargwadon yadda aka yi masa. Akwai kuma wanda za a yi masa laifi ya ce sai ya rama, in ya tashi ramuwa sai ya wuce iyaka, har shi kuma ya shiga haƙƙin wanda ya yi laifin da farko. To wannan shine azzalimi. Sannan na uku shine wanda zai afuwa ya yafe. Duk Ubangiji ta'ala ya haɗa su a cikin aya guda, cewa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kaga shine wanda zai rama daidai yadda aka yi masa. Sannan faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, shine wanda zai yafe, ya ce ya yi afuwa, ya yafe ma wanda ya masa laifi. To wannan ladan sa yana gurin Ubangiji. Sannan ce innahu la yuhibbu adh-dhalimin. To shi kuma wannan azzalimi shine wanda zai ƙara sama da yadda aka yi masa. Lokacin da muka yi fassarar inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, mun kawo ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani wanda suke kunshe da wannan. In Allah ta'ala ya maganar adalci, sai kuma ya maganar ihsani, ya yi maganar kyautatawa, kamar ita wannan ayar fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, wannan shine al'adlu din. Can kuma gaba ya ce wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin, wannan shine al-ihsan. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wannan shine al'adlu. Sannan faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wannan shine al-ihsan. Sannan wal juruha qisas, wal juruha qisas, aka ji wa mutum rauni ya kai gaban alkali, to ayi kisasi gwargwadon abin da aka yi masa a rama masa. An cire masa haƙori, shi ma wancan a cire masa haƙori. An cire ma wannan ido, shi ma wanda ya cire ido a cire idonsa. Shine wal juruha qisas. Shi to wannan kaga shine adalci. Sai Allah ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratul lah. Amma wanda ya ce ya yafe, yayi wa abokin husumansa sadaka da yafiya, to wannan zai zama kafara gare shi. Kaga wannan shine al-ihsan. To waɗannan suna nan a cikin Alkur'ani da yawa. Lokacin da muka yi tafsirin inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, mun faɗi wannan. Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka yi haƙuri, haƙurinka baya tare da, wato ladan haƙurinka baya tare da kowa, yana tare da Allah. Wannan ƙara ƙarfafa batun haƙuri ne da ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Amma in kuka yi haƙuri, to haƙurin ya fi alkhairi ga masu haƙuri. To dan a ƙara ƙarfafa batun cewa haƙurin ake so ka yi, ba wai ramuwar ba, sai aka sake cewa wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka yi haƙuri, ladan haƙurinka baya tare da kowa, yana tare da Allah. Cewa kuma haƙuri wani abu ne wanda Allah ta'ala shi ke ba wa mutum. Wata baiwa ce da Ubangiji ta'ala yake yi wa mutum. Akwai wanda tun farko Ubangiji ta'ala ya halicce shi mai haƙuri ne. Akwai kuma wanda koyan haƙurin zai yi, ba mai haƙuri ba ne, amma yau da gobe zai gane falala haƙurin, sai ya zama mai haƙuri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya nemi ya yi haƙuri, wato ya koyi haƙuri, Allah zai ba shi haƙuri ɗin. Faman tasabbara sabbarahu Allah. Wanda duk ya koya wa kansa cewa ya riƙa yin haƙuri in an ɓata masa, to sai Allah ta'ala ya kinsa masa haƙuri ɗin, ya zama mai haƙuri.
To haƙuri ba ƙaramin abu ba ne, kusan tattare yake da farin ciki na duniya da lahira, tattare yake da ɗaukaka ta duniya da lahira. Ba kowa yake iya haƙuri ba, musamman idan ya ga zaluntarsa aka yi. Haƙuri bayan an zalunci mutum ba kowa yake iya yinsa ba. Ba haka mataki ne na siddiƙai da annabawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci wani annabi wanda ke cikin Sahih Bukhari, ya ambaci wani annabi wanda mutanensa suka yi ta cutar da shi, amma sai ya riƙa cewa Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Ubangiji, ka gafarta wa mutane na dan ba su sani ba ne. A nan abu uku ya yi musu, sun cutar da shi, shi ko ya musu abubuwa kyawawa guda uku. Abu na farko, ya musu afuwa. Abu na biyu, ya nema musu gafara. Abu na uku, ya ba su hanzari, ya ba su uzuri. Ya ce ka gafarta wa mutane na. Ba zai yi wannan addu'a ba sai bayan ya yafe. Ai in bai yafe ba, ina kam zai ce a gafarta? Na farko kaga ya yafe, na biyu kuma ya musu addu'a Allah ya gafarta musu, na uku kuma ya ce fa innahum la ya'lamuna, ba su sani ba ne. Kaga wannan uzuri yake ba su. To in ba annabin Allah ba, ba kowa yake iya wannan ba. Shi yasa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kafirai sun sako shi a gaba shi da sahabbansa, sun nuna masa ƙiyayya da gaba da cutarwa, har ta kai ya fita zuwa Ta'ifa domin ya je ko a can ya samu waɗanda za su yarda da awarsa, za su yarda da kiransa, su dawo su taimaka masa. Da ya je can, maimakon ya samu karbuwa, sai aka ziga ma wawayen matasa samari, sai suka yi ta jifansa har suka ji masa rauni a kafarsa. A hanya Allah ta'ala ya zauna yana hutawa a ƙarƙashin wata bishiya, Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril, ya ce Ubangiji ta'ala yana gaishe ka, kuma ya haɗo ni da mala'ikan duwatsu. Gashi nan Allah ta'ala ya ce ka bashi umarnin da kake so, shi kuma zai zartar. Mala'ikan duwatsu ya ce to ni in ka yarda, manya-manyan duwatsun nan da suka kewaye Makka zan kwankwatse mutanen Makka da su, to zan haɗe su in tatse mutanen Makka da su su halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai wala Allah Ubangiji ta'ala ya fitar daga tsatsan su waɗannan da suka karyata ni, Allah ta'ala ya fitar da ƴaƴansu daga tsatsan su waɗanda za su bauta wa Allah ba tare da suna shirka da shi ba. Saboda haka a ƙyale su. Kuma haka Allah ta'ala ya kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam hangen nesa yake, ba wai yanzu ai a gama komai ba, a yana duba gaba. Haka kuma duk mai karantarwa ya kamata ya zama, mai wa'azi haka ya kamata ya zama, haka duk shugaba ya kamata ya zama. Ba ya riƙa duba wata maslaharsa ta yanzu ba ko huce haushinsa ne yanzu, ya riƙa duba gaba, abinda zai yi na haƙuri ɗin nan zai haifar masa da alkhairi sosai. Ba haka shi a haƙuri har ko da yaushe alkhairi yake haifarwa. Har ko da yaushe mai haƙuri shine wanda yake aiki da iliminsa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa waje Allah minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka zaɓi wasu daga cikinsu muka sa su shugabanni yayin da suka yi haƙuri, kuma sun kasa yahduna bi amrina lamma sabaru, suka zama suna shiriwa da umarninmu yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma sun kasance masu sakankancewa da yadda da amincewa da ayoyinmu. Shi yasa magabata suke cewa bisabri wal yaqin tunalu al imamatu fid din. Ta hanyar haƙuri da yaƙini da sakankancewa da amincewa da abin da Allah ta'ala ya kaddara, ta haka ne ake samun shugabanci a addini. Don haka duk shugaba sai ya kasance mutum ne mai haƙuri, mai mayar da al'amari zuwa ga Allah, mai juriya, mai yafiya. Haƙuri iri uku ne. Akwai haƙuri akan biyar Allah, akan yi wa Allah ɗa'a. Saboda ɗan adam zuciyarsa har kullum ƙoƙari take yi ta karkatar da shi ga barin yi wa Allah ɗa'a, domin abin da take so take so ya yi, ko da kuwa saɓan Allah ne. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Saboda haka akwai ran da take al'amaratu bisu, an-nafsu al'amaratu bisu, kullun so take ta kai laifi. Ga shaidanu da su ma kullun so suke su ga Wato ka ƙi bin Allah. To ka yi haƙuri ka bar duk abin da kake sha'awa saboda Allah, ka yi wa Allah da'a, ka yi masa biyayya. Wannan yana buƙatar haƙuri da juriya. As-sabru ala ta'atillah. Akwai as-sabru an ma'siyatillah, as-sabru an maharimillah. Abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, ko ranka tana so, ka yi ƙoƙari ka guje musu, ka bar su, ka danna zuciyarka, ka haƙura da abin da zuciyarka take so, in dai har Allah ta'ala baya son wannan abin, in dai ya haramta wannan abin. To wannan ya fi wahala. Wato barin abin da aka ce ka bari ya fi wahala sama da cewa ka yi abu kaza. Itiyanu bil abin nan, tarkul manhiyu anhu as'abu min fi'lil ma'murat. Ka bar abin da aka hana wani lokaci ya fi wahala sama da a ce ka yi abin da aka yi umarni da shi. Shi yana za ka samu mutum wani yana sallah, yana kyauta, yana abin nan, amma kuma za ka iya samun shi kuma a gefe guda kuma mashayin giya ne ko wani abu. Yana yin waɗannan ayyukan, kuma a gefe guda kuma za ka same shi yana bin, yana abubuwan da aka ce a yi na da'a. Saboda wancan barin wancan din yana da wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi maganar ya ce: "Fa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu." Anan ba a baka ƙofa ba, saboda aka baka ƙofa shikenan. Daman can akwai abubuwan da suke kewaye da kai suna ƙoƙarin su ziga ka kayi laifi. To da an ce ka bar abin da aka hana ka masta da'a, to shikenan kuma mutum komai sai ya ce shi ba iyawa, komai sai ya ce ba iya, sai ya ta yin laifuffuka. To a wajen umarni sai aka ce mastata'tum, dan an san galibi umarni wannan ana yi, amma wajen barin abin da aka hana, to a nan gizo yake sakar. To nan ma sai an yi haƙuri, an yi juriya. Sannan kashi na uku shine as-sabru ala aqdarillah al-mu'lima, abin da Allah ta'ala ya kaddara wa mutum mara daɗi, mai ciwo, mutum ya yi haƙuri ya jure. Musibar da take samun mutum iri biyu ce. Akwai wacce take musiba ce wanda ya san cewa min fi'ilillahi wa laysa lil insani fiha dakhal, aikin Allah ne, ba wani dan adam da ya sabbaba ta. Kamar rashin lafiya, mutum ya samu kanshi baya da lafiya, kaga ba zai je rigima da kowa ba, wanda ya san Allah ne ta'ala ya dora masa, ko gobara ta sauka gidansa ko wani abu irin wannan, wanda ya san wannan abu ne daga Allah, ba yadda zai yi. To galibi mutane sukan yi haƙuri a wannan nau'in, akan iya jurewa wannan nau'in a yi haƙuri, saboda in ma baka yi haƙuri ba za ka yi rigima da Allah ne. Allah shi ya ɗoro maka abin, sai ka yi haƙuri. To in mutum ya haƙuri a irin wannan, sai ya samu ɗaukaka. Wannan ni'ima ɗin, wannan ni'ima ɗin, wannan abin nan ɗin, musiba ɗin, sai ta juye ta koma masa ni'ima. Idan ya yi haƙuri, ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya yarda da abin da Allah ya kaddara masa, shikenan sai Ubangiji ta'ala ya bashi kuma lada akan wannan. Kaga ta zama ni'ima. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. In asabathu sarra'u shakar fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabar fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa li mu'min." Nabi ya ce abun al'amarin mumini yana da abin mamaki, al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. In abu ne mai daɗi ya same shi, sai ya haƙuri, wannan ya zama masa alkhairi. In abu ne mai daɗi ya same shi, sai ya godiya, sai ya zama masa alkhairi, dan Allah zai ƙara masa. Idan kuma abu ne wanda yake mara daɗi ya same shi, sai ya haƙuri ya jure, shi ma sai ya zama masa alkhairi. Ubangiji ta'ala sai ya ninninka masa lada, to shi ma ya zama masa alkhairi gare shi. Ba kowa yake samun wannan ba sai mumini. To wannan nau'in na musiba wacce mutum ya san cewa ba wani ne ya saukan masa da ita, daga Allah take, to galibi akan yi haƙuri, ko dai a yi haƙuri don Allah ko kuma a yi haƙuri tilas. Har ta dabbobi ma duk za su yi haƙuri akan waɗannan. Shine as-sabrul ittirari, ba yadda za ka yi. Akwai kuma musibar da za ka san cewa wane ne ya yi maka. Kana zaune wani zo ya sare ka, ko kana zaune wani zo kwashe ma dukiya, ko ya maka wani abin da dai kasancewa cutarwa ce, ko ya zo gaggaya maka baƙaƙen maganganu, ci mutuncinka, ko ya ci mutuncin wani naka ko iyalinka. To wannan zaka san cewa wane ne ya jawo maka wannan. To wannan haƙuri akan wannan ya fi wahala. Ba kowa ne yake iya haƙuri akan wannan ba, sai waɗanda Allah ta'ala ya ba su wani matsayi babba, matsayin waɗanda ake cika musu ladansu ba tare da lissafi ba. Na ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. To sai wanda ya kai wannan matakin shi yake iya yin haƙuri Akan musibar da ya san cewa wani ne ya sabbaba masa ita, ba haka kawai daga Allah take ba. To akwai abubuwa da za su taimaka wa mutum ya zama mai haƙuri akan irin waɗannan abubuwa. To ya zama mai haƙuri da yafiya da kawar da kai akan abin da wani zai masa na cutarwa. Abu na farko, ya san cewa Allah ta'ala shi yake halittar ayyukan bayi. Duk abin da kaga ya same ka, to Allah ta'ala shi ya halicci wannan abun. Inda Allah ta'ala bai yi zai same ka ba, to ba zai same ka ba. Don haka shi wannan bawan da ya sabbaba maka wannan ala ce kawai. Ubangiji ta'ala ya rubuta wannan abin sai ya same ka. To ka riƙa halarto aikin Allah, wannan zai taimaka maka ka yi haƙuri. San cewa Allah ne ya rubuta wannan abu, don haka ka yi haƙuri. Abu na biyu, ka riƙa ganin laifuffukanka, ka riƙa halarto da laifuffukanka. Ka sani cewa duk wata musiba da ta same ka, to watakila akwai laifuffukan ka sun jawo maka. Wa asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah ta'ala ce da yawa, wato musibar duk da ta same ku tana samun ku ne saboda abin da hannayenku suka aikata. Dan ma Allah yana afuwa daga abubuwa da dama. To idan bawa ya tuno cewa abin nan da ya same shi har wane ya ci mutuncinsa ko ya masa kaza, watakila zunubinsa ne, to wannan zai sa shi ya shagala da neman gafarar laifinsa. Maimakon ya yi ta tunanin yadda zai yi ramuwar gayya, sai ya dawo yana tunanin yadda zai nemi Allah ta'ala ya yafe masa laifuffukansa da ya yi, ya yafe masa laifuffukansa da ya yi. Wani bawan Allah cikin magabata yake cewa ko dabbar sace ta ɓace, sai ya binciki kansa, anya bai wa Allah wani abu ba, haka kawai dabbarsa ba ta ɓace ba. Saboda haka wannan yana taimakawa mutum ya zama mai haƙuri, ya riƙa halarto da laifuffukansa, yana tunanin zunubinsa. Sayyidina Ali yana cewa: la yarjuwanna ahadukum illa rabbah wa la yakhafanna illa dhanba. Kada ɗayan ku ya riƙa fata yana sa tsammani a gurin wani ba Allah, sannan kada wani ya ji tsoron wani abu ba zunubinsa ba. Saboda zunubin bawa yana iya sa abubuwa su riƙa samun shi. Yana cewa: ma nazala bala'un illa bi dhanb wa ma rufi'a illa bi tauba. Babu wani bala'in da ya taba sauka, wata jarraba da ta sauka ga mutum ko ga wata al'umma, sai dan wani laifi da ta yi ko wani laifi da ya yi, kuma ba a taba ɗauke wannan abun ba sai ta hanyar tuba. To bawa in ya zama ya halarto zunubinsa shi karan kansa, to ba zai shagala da neman yadda zai rama ba, sai ya shagala da neman gafarar Allah, Allah ta'ala ya gafarta masa laifinsa. Sannan abu na uku, ya riƙa tuno da ladan da Ubangiji ta'ala zai ba ma wanda ya yafi. Wanda duk aka yi masa ya yafi, Allah ta'ala zai ba shi lada. Kaga nan da cewa Allah ta'ala cewa: wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka ji wanda Ubangiji yake lallashinka, in an yi maka ka yi haƙuri, kuma wannan zai zama maka alkhairi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda duk yayi afuwa ya kyautata, to ladansa yana gurin Ubangiji. Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Wanda duk yayi haƙuri yayi gafara, to yana daga cikin manya-manyan al'amura a gurin Allah. To bawa ya riƙa tuno wannan ladan, kada ya je ya yi asarar ladansa saboda ramuwar gayya da zai yi. Da zarar ya karama shikenan, ladan naka ya tafi. To ka riƙa halarto da wannan. Sannan abu na huɗu, bawa ya zama yana halarto da wato abin da zai taimaka wa bawa ya yi afuwa, shine ya san cewa afuwa ɗin nan tana gadar da salamatul qalb. Zuciyarsa za ta zama lafiyayyar zuciya da ba ta kunshe da sharri, ba ta kunshe da kullata, ba ta kunshe da niyyar wato wani mummunan aiki. Saboda haka sai ya samu zuciyarsa ta zama ta samu hutu. Saɓanin idan yana tunanin ramuwa, har kullum zuciyarsa ta fasa take, har kullum tunanin yaya zai bullo al'amarin, me zai yi ya huce. Saboda haka zai manta da maslahohinsa shi karan kansa, sai ga maslaharsa ta zama ba ita ba ta kanta yake ba, ba abin da zai ciyar da shi gaba yake ba, a'a, ya zai ya rama yake. To wannan duk sai ya shattata masa, ya hargitsa masa lissafi, ya zama zuciyarsa kullum a hargitsa take. Abu na biyar, ya san cewa Izzarsa da girmansa da ɗaukakarsa a gurin Allah tana cikin afuwa. Idan zai yi afuwa, to Allah zai bashi izza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ba abinda Allah ta'ala zai ƙara wa bawa da shi in yayi afuwa illa izza, face ya ƙara masa izza da girma. To riƙa tunanin cewa kada ya yi haƙuri, wato kada ya ƙi haƙuri wannan izza ta tafi. Ya so izza ɗin nan sama da ramuwar. In ya rama, to shikenan wannan izzar da Ubangiji ta'ala zai ƙara masa, shikenan ya yi asararta a dalilin wata ramuwa da zai yi ta ɗan lokaci. Sannan abu na shida, ya riƙa cewa aljaza'u min jinsil amal, ya riƙa tuna wannan aljaza'u min jinsil amal, irin yadda kai haka kai ma za a yi maka. Ya sani cewa tsakaninsa da Ubangiji akwai laifuffuka masu yawa da yake masa, kuma yana so Ubangiji ya masa afuwa. Saboda haka ya yi tunanin cewa bara in yi ma wani afuwa don nima Allah ya mun afuwa, bara in yafe masa don nima Allah ya yafe mun. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa sayyidina Abubakar ayar da ya saukar da ita ga sha'anin Mistahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allah falyafu wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum. Ku yi afuwa, ku yafe, ku ba ku san Allah ya yafe muku. To riƙa tunanin cewa aljaza'u min jinsil amal, tunda shi ma yana yi wa Allah laifi, yana son Allah ta'ala ya yafe masa, to shi ma ya yi ƙoƙari ya ga ya yafe ma wani, sai ya ce to ya Allah, kamar yadda na yi ma wane ya mun ba daidai ba na yafe masa, ya Allah ni ma abin da na yi maka ba daidai ba ka yafe mun. Sannan abu na bakwai, ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam man taqama li nafsihi, man taqama li nafsihi, ba a taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani abu shi a karan kansa ya rama ba. Ka duba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa na annabci, da matsayinsa na cikamakin annabawa, da matsayinsa na shugaban halitta duka, wanda taɓa shi taɓa addini ne, wanda duk ya taɓa shi to addininsa ya taɓa. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai sanya kanshi a matsayin wanda duk aka taɓa shi sai ya ce, in aka ce masa kuli sai ya ce cas ba. Haka ya zo a cikin sifarsa, man taqama li nafsihi qattu, tun da yake ba taɓa yi masa abu ba dan shi aka yi wa ya ce sai na rama. To idan haka khairul khalqi yake wa abarruha inda Allah, haka yake da wannan sifar, to ina mu wanda muke cike da laifuffuka da aibubbuka. Haka kuma kamata a ce mun ɗauki wannan sifa ta manzo sallallahu alaihi wasallam muna kwatanta ta a rayuwarmu. Sana abu na takwas, ya sani cewa idan an cutar da shi saboda ya yi wani abin da Allah ya ce a yi, ko an cutar da shi saboda ya bar wani abin da Allah ta'ala ya ce a bari, to ya sani cewa Allah ta'ala ba zai bar shi haka nan ba, zai biya shi. Ma kana lillahi talafuhu kana ala Allahi khalafuhu. Duk abin da ka rasa dan Allah, to Allah ne zai mai maka da madadinsa. Shi yasa Allah ta'ala ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalun. Kaga Ubangiji ta'ala ya san cewa waɗanda za su fita jihadi dan ɗaukar kalmarsa za a kashe su, dukiyoyinsu za su tafi. In sun tafi babu mai biya, babu mai dawo musu da rai, babu mai biyan dukiyoyin nan da suka rasa. Sai Allah ya ce to na saya na biya. To haka ka ji cewa duk abin da ya same ka dan Allah, to Allah ta'ala shi zai biya ka. In har kana jin wannan, to shi zaka yi matsa cewa kai ma sai ka rama. Abu na tara, ya riƙa tuno ma'iyar Ubangiji, cewa Allah ta'ala yana tare da waɗanda suke masu haƙuri. Allah ta'ala yana son masu haƙuri. Wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Inna Allah yuhibbu sabirin. Allah ta'ala yana son masu haƙuri. To ya ji cewa ma'iyar Ubangiji, kasancewar Allah ta'ala yana tare da shi, tafi komai a gurinsa. Domin yana tare da shi da taimakonsa, yana tare da shi da nasararsa, yana tare da shi da kulawarsa. To kada a garin ramuwa ya zo ya rasa wannan ma'iyya din, tunda in har aka ce, ya ce in an yi masa abu zai rama, to babu shakka zai asarar wannan ma'iyya din. Wannan kasancewar Ubangiji tare da shi zai asarar ta. Sannan abu na 10, Ya san, ya riƙa tuno cewa haƙuri nisful iman, haƙuri rabin imani ne, rabin imani ne, kamar yadda ya zo cikin maganganun magabata da dama. As-sabru nisful iman, tunda as-sabru shi ya ƙunshi dukkan almanhiyat, tarkul manhiyat, abubuwan da Allah ta'ala ya hana ba za su yi ba sai da haƙuri, abubuwan da Allah ta'ala ya ce a yi ba za su yi ba sai da haƙuri, abinda Allah ta'ala zai saukar maka na wata jarraba ba za ka yi nasara akan wannan ba sai da haƙuri. To kaga bayan imani da Allah, wannan abin shine kuma rabin sauran gaba ɗaya addinin ka gaba ɗaya. To a ce a garin ramuwa ramuwa za ka rasa wani ɓangare na imaninka, to gara ka haƙura ka samu imaninka cikakki. Sannan abu na 11, ya sani cewa haƙuri, in yayi haƙuri to ya fi ƙarfin zuciyarsa kenan, ya danna zuciyarsa, ya gallabi zuciyarsa, ya murƙushe ta. Wannan kuma shine jarinta. Jarinta shine ka fi ƙarfin zuciyarka. Amma in ka ce sai ka rama, to zuciyarka ta fi ƙarfinka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa shadidu bis-sur'a walakin ash-shadid man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba mai kayar da mutane ba shine kakkarfa, a'a, kakkarfa shine wanda zai iya danna zuciyarsa lokacin fushi, lokacin da ya fusata, ya fi ƙarfin zuciyarsa. To sai kasancewa in kai abuwa ka fi ƙarfin zuciyarka, to wata nasara ce ka samu babba. Sannan abu na 12, ya san cewa duk wanda ya haƙuri to kamar ya wakilta Allah ne. Yayin da aka cutar da kai ka ce ka yi haƙuri ka kawar da kai, to kamar ka ce wanda yake cutar ka Allah ta'ala zai iya karɓo maka haƙƙinka, kai ka yi haƙuri ka bar shi da Allah. Saɓanin ka ce kai za ka yi ta yunƙurin kai za ka rama wa kanka, yayin da ka ce kai za ka rama kanka sai Allah ya ƙyale ka, je ka rama. Amma in ka kawar da kai, to shi kuma Ubangiji ta'ala ba zai bari a ci gaba da cutar da kai ba, domin ka wakilta shi ne a nan. Yayin da ka yi haƙuri aka cutar da kai, ka yi haƙuri, to ka wakilta Allah, shi zai ci gaba da kare maka haƙƙinka. Sannan abu na 13, ya sani cewa duk wanda ya cuce shi, idan ya yi haƙuri ya ƙyale shi, to zai sa masa nadama. Shi wanda ya cutar zai riƙa jin nadama, zai zama wato yana jin cewa ya haka ta faru, yanzu ya yi ma wani abu kaza amma wani ɗina ya ƙyale shi. Saɓanin a ce zai rama, idan zai rama zai cewa ai sun zama ɗaya. Shi yasa wani in yayi maka abu so yake karama, saboda in kuka karama shi kenan kun daidaita. Amma in yayi maka ka yi haƙuri ka jure, to shi kenan ka sa shi cikin nadama kuma. Shi yasa Allah ta'ala ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Idfa billati hiya ahsan, duk sanda aka yi maka ba daidai ba, kai ka tashi ka yi sakayyar da tafi kyau, ba tafi ma kyau ba, mai kyau ba, wacce tafi kyau. Allah ce sai ka ga wanda tsakaninka da shi ba ga miciji, abokin gabanka ne, ya zama ka annahu waliyun hamim, kamar wani na kusa da kai, kamar wani amininka, majibincin al'amarinka, masoyinka na kud da kud. Amma ba kowa yake iya samun wannan ba sai waɗanda suka yi haƙuri suka jure. Ba kowa yake iya samun wannan martaba ba illa zu hazzin azim, sai wanda yake wato mai babban rabo. Sannan abu na 14, ya san cewa idan ya ce zai rama, watakila wannan yunkurin ramuwar ta sa shi kuma abokin husumarsa shi ma ya zage dantse, ya zage nashi, zara takobi. Ƙarshe idan ya fi shi, ya yi masa cutar da tafi ta farko, ya riƙa ganin to dama tun farko ya rabu. Yana da littafi sunan shi Qa'idatu fi Sabr, wanda a ciki ya zana waɗannan abubuwa da wasunsu ma likita su taimaka wa mutum ya zama mai haƙuri, mai juriya, musamman akan abin da ya shafi an taɓa wani abu da ya shafi wato shi karan kansa, ya zama mai haƙuri ne, mai juriya. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alaihim, Kada ka yi bakin allazina taqaw wala takun. Sai kuma gobe insha Allah za mu shiga suratul Isra. Allah ta'ala ya nuna mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.